Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Malik, wanda yake zuwar muku duk ranar Litinin, wallafar Mrs. Abdul. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu saurare, makon da ya gabata mun tsaya inda Malik ya je gidan su Minal, inda har da zai tafiya a tarafar 1000 suna ta godiya ya wuce akan zai sake dawowa. Suna tafiya Abba ya kwashe kuɗin ya zuba a aljihu, zuciyarsa fes yana ta ya tana da ƙarshen arziki, ɗan shugaban ƙasa fa ku ce ni kam kakata ta yanke saƙa. Mami ta ce, "Habba malam, ban yi zaton haka daga gare ka ba, wallahi kwata-kwata ban ji daɗi ba, ban san zancen nan ƙwarya ta bi ƙwarya in ji Bahaushe. Ya fi ƙarfin Minal, jelar raƙumi ta yi nesa da ƙasa." Har ya sake tunani, ta fice ranta babu daɗi. Daga nan makaranta Malik ya wuce ransa fes kamar an masa albishir da aljanna. Sai fara'a yake zubawa, gashi ya yi masifar kyau cikin manyan kaya, abinda mutane ba su saba ganinsa da shi ba. Direct gun Muhassin ya isa, suka yi handshake. Muhassin cike da zolaya ya ce, "Wannan ko a yau ce ranar sai haka. Abokina yaya dai?" Muhsin ya ce, "Ko Minal ta amince ne mu haɗa fati yanzu?" Duk dariya suka tuntsire da shi suna tafawa. Minal na komawa gida ta ga kaya niki-niki ta ce, "Mami, wannan fa daga ina?" Kai tsaye ta ce, "Saurayinki ne ya kawo." Murmushi ta yi ta ce, "Wa Muhassin? Wani Muhassin? Kar ki raina mun wayo. Malik fa," cewar mamanta. Sai da gaban Minal ya faɗi jin an ambaci Malik. Yaushe Malik ya san gidanmu? Me dalilinsa? Me yake nufi da haka? Mami ce ta katse mata tunani da, "Kin ga Minal, ki fita harkar yaran masu kuɗin nan. Kin san ban so kwaɗayi, kuma kwaɗayi babu abin da yake jawowa sai wulaƙanci. Kina ji na ko? A yanda muke, na gode ma Allah tunda ban mu rasa ci ba ko sha ba. Bare sutura, babu ruwanki da shi, ki samu daidai ɗan talakawa. Ina fatar kin fahimta abin da nake nufi." Yana mata kai ta yi. Abba da ke gefe ya ce, "Kwantar da hankalinki, babu namijin da ya fi ƙarfin mace, inda kina son sa an gama, tsiyarta a ce baki son sa kawai." Da ƙyar ta ja ƙafarta ta shige ɗaki cike da tunani kala-kala. Tana jin ranta ba daɗi, ta rasa dalili kuma. It's all about Malik. Tunani fal zuciyarta har ta ƙosa gari ya waye ta je school don tunanin hukuncin da za ta yi ma Malik. Tun da wuri ta shirya ta fito ta gaida mami ta ce, "Mami na, na tafi." Ta ce, "Tun yanzu baki ci abinci ba, gashi can na gama." "Ai, a'a mami, kar ki damu, in na je zan samu abinci na ci." "To Allah ya tsare ki, kula da kanki." "To mami," ta faɗa, "ki faɗa ma Abba na wuce." Ta sa kai ta fice. Tana isa bakin school ta ga Aisha suka gaisa shi ta ce, "Ƙawalli, kwana biyu kin yi ƙaura, kina ko shigowa? Me zai hana? Ina zuwa." Ɗan tsaida ta yi ta yi, ɗan tsaida ta ta yi ta ce, "Ƙawa, wani sabon al'amari nake jifa." Minal ta ce, "Game da me ko?" "Wai Malik sanki yake? Ke yanzu Minal, ina ke ina Malik, wallahi kar ki amince masa. Kin dai san halinsa." Sarai, wawan kallo Minal ta bi ta da shi ta ce, "Au, sai yau kika samu labari kenan." Shola a razana ta ce, "Wai da gaske Minal? Na shiga uku." Ƙura mata ido ta yi, don son gano wani abu. Ganin haka ya sa ta yi saurin yin yaƙe ta ce, "Lallai, lucky you my friend." Ko kallonta ba ta yi ba, ta wuce ta bar ta nan tsaye. Direct gun su Malik ta nufa, ba ta koyi sallama ba, ta sa kai zaune ta tadda shi. Shi ɗaya sai kallon abu yake a waya yana sheƙa uwar dariya kamar wani taɓaɓɓe. Tsayawa ta yi kallon shi.
Malik kyakkyawa ne, fari, dogo, in fact bai da makusa ko kaɗan, amma ita ba ta son sa. Jin takun mutum, tunaninsa Muhassin ne, ya ce, "Friend, ya dai, ka tsaya min aka, kuma ka yi shiru." Shiru ya ƙara ji, hakan ya sa shi ɗagowa, ido huɗu suka yi da Minal. Ta yi kyau sosai, sanye take cikin atamfar riga da skirt. Ta hijab dark blue da jakar ta goye irin fashion bag ɗin nan. Amma fuskar nan murtuke take kamar bata taɓa dariya ba, shi kuwa murmushi ya yi, fuskar sa ya ƙara faɗaɗa ya yi ya ce, "Have a seat." Hannu ta ɗaga masa ta ce, "Dakata malam, ba zama na zo yi ba, na zo ne don na maka gargaɗi akan ka kiyaye ni da duk abin da ya shafe ni. Ka kalle ni, na yi maka kama da wacce take tattare da yunwa? Me kake nufi ne, Malik? Waye ya baka izinin gidan ma har ka kwashi kaya ka kai? To mu ba matsiyata ba ne, ba kuma mu rasa abinci ba. Ka yi gaggawar zuwa ka kwashe tsiyarka, ka kai musu." Na ce ba na so. Dole ne? Ta ƙarashe magana cikin tsiwa, ba ta ko bari ya ce ƙala ba ta yi gaba. Sauke ajiyar zuciya ya yi ya ce, "Oh God, why ni kuma ana Allah ya jarabce ni? Allah ka kawo min sauƙi duk wannan wulaƙancin." Daidai da so ɗaya bai taɓa jin tsanarta ba. Sai wutar santa da ke ƙara ruruwa a cikin zuciyarsa. Murmushi ya sake tare da yin ƙwafa yana furta, "Sarkin so Malik yarinya." Yau shi kaɗai ya gama shawaginsa a makaranta, friends ɗinsa ba su zo ba. After zuhur ya fito da zummar tafiya gida, mota aka buɗe masa ya shiga. Sun fara tafiya kenan ya hango Minal a gabansu kaɗan tana tafiya. Driver ya yi ma magana ya ce, "Slow down, in ka kusa yarinyar can ka tsaya." "Okay sir," ya ce, suna zuwa kaɗan da ita suka tsaya. Ɓalla murfin motan ya yi ya fito. Damƙo mata hannu ya yi da ƙarfi ya fusgo ta ya wurga ta a cikin mota ya rufe da ƙarfi. Saurin zuge glass ɗin ya yi wanda ya sha tint, ihu ta kurma tana ƙoƙarin buɗe motar, tsawa ya daka ma direban yana sa lock. Jin muryar wanda ta sani ya sa ta tsagaita tana kallon shi da mamaki. Gira ɗaya ya ɗaga mata ya ce, "Ba sace ki zan yi ba, malama." Tsawa ta daka masa ta ce, "Ka sauke ni na tafi gida, mugu kawai." Yayi banza da ita, ta gama tijararta, daga ƙarshe ta kwantar da murya ta ce, "Please ka bar ni na je gida." Ta ƙarashe maganar muryar na rawa tana son kuka, sai a sannan ya juya ya ce, "Calm down, yanzu za ki je gida." Bata sake cewa komai ba, ji ta yi mota ta tsaya, driver ya fita, ya buɗe mata ƙofa, juyowa ya yi ya ce, "Behave well, kina ji na ko? Yanzu zan sa a kai ki gida." Gyaɗa masa kai ta yi. Tana fitowa ta ƙwalo ido tana, "Oh my God, ina ne?" Kuma gani ta yi ana dukawa ana gaishe su, hakan ya tabbatar mata da gidansu ne. A ranta ta ce, "Sai ka ce a lahira." Gani ta yi ya mata alama da ta biyo shi, bin shi ta yi, suna shiga compound ɗin gidan ta gano statue mai kyau yana zubar da ruwa. Ga flowers zagaye da gidan, tsayawa ta yi tana kallo ganin ban sha'awa. Ganin Malik ya mata nisa ya sa ta yi saurin bin shi, wato gidan ya haɗu iya haɗuwa. Dan ba zan iya siffanta muku irin gidan ba. Ɗaga kan shi daga cikin part ɗin mansion ɗin ta ga ya nufa, wa gani take suna wuce faluka kala-kala, ita kanta duk ya gama ɗaurewa ma iyakarta ido. At last dai ta ga sun zo bakin wata ƙofa, da sauri aka buɗe suka shiga. Nuni ya yi mata da kujera ta zauna, nan fa mulki ya dawo sabo, komai yi masa ake, ita dai iyakarta idan zuwa yayi ya zauna kusa da ita ya ce, "Nan zaki zauna, nan zaki kwana fa." Ƙwalla ta fara yi tana roƙon shi, shi kuwa dariya ma yake. Abinci aka kawo mata kala-kala amma ta kasa cin komai. Ga ƙamshi ya dame ta sai haɗiyar yawu take. Abinci ya yi, shi kuma cin abincinsa ya yi ƙyat da shi. Juyowa ya yi, ita kuma duk ta gaji. Hankalinta ya koma gida, ya ce, "Ki cire hijab ki sha iska mana. ‘Yan mata." Ta yi banza da shi. Wani mugun haushin shi take ji, matsowa ya fara ƙoƙarin cire mata hijab. Don shi a wurin shi ba wani abu ba ne. Gani yana nema ya wuce gona da iri yasa ta juya, wani katako ta gani ta ja ta buga masa hannu. Saurin sakinta ya durƙushe ƙasa cikin azaba, miƙewa ta yi da sauri ta sami wani security ta ce, "Don Allah oga ya ce a fidda ni, don ko kashe ta zai a yi ba za ta iya fita gidan ba." Ai kuwa har gate ya kai ta wuce abinta.
Gida. Mami ta ce, "Tun safe sai yanzu, ɗazu Muhassin ya zo neman ki. Wai ke kan me haɗin ki da shi?" Ne gabanta na faɗuwa kar ya ce ya je school bai same ta ba, ta ce, "Karatu fa yake koya min, mami." Au, to shi yasa ya zo, ashe. Na ce kin je makaranta. Ajiyar zuciya ta sauke, tana gode ma Allah, ta ce, "Bari in je ciki, mami." Nan ta bar Malik da azaba ta ishe shi, ya miƙe ya haye gado, wani wahalallen bacci ya yi gaba da shi. Bayan Asra ta shi kasa ɗaga hannu ya yi, gashi ya kumbura sosai, sai zugi yake masa, kuma ya fara sakar masa zazzaɓi. Muhassin ya kira ya ce yana neman sa. Cikin minti ƙalilan sai gashi ya ce, "Taimaka ka kai ni asibiti, please." Sai a sannan ya ga hannun Malik. "Subhanallah, man, me ya same ka haka?" Cikin dariya ya ce, "Zamewa na yi a toilet, wallahi na buge a hannun sosai." Ayya, sorry garin yaya, please, this is not time for explaining. I'm in so much pain, ya ƙara shi. Muhassin ya kama su aka saka su a mota, suka wuce special hospital ɗinsu. Suna zaune kamar yadda suka saba kullum don cin abinci. Bayan sun kammala, Abba ya ce ma Mami, "Gobe insha Allah za mu je gano Hajiya don ba ta da lafiya, dama kuɗi ne ban da su, amma tun da Allah ya kawo sai mu wuce gobe insha Allah." Nan take Mina gabanta ya faɗi, ta ce, "Abba, ni kam sai kun dawo ba zan samu zuwa ba." Da mamaki yake kallon ta ya ce, "Saboda me to?" Dan ya san Minal aka ce za a je ta fi kowa ƙosa da ɗoki, amma yanzu ga akasin haka. Kai tsaye ta ce, "Abban, makaranta." Mami ce ta katse ta ta ce, "Ai ba primary kike ba, kuma ba daɗewa za mu yi ba, ni ba zan tafi na bar ki ke ɗaya a gidan nan ba, kuma ba za mu fasa tafiya don ke ba." Ita kanta mamaki take me yasa wannan karan ba ta son zuwa. Miƙewa ta yi ta shiga ɗaki abin ranta duk ba daɗi. Duk suka bi ta da kallo. Tun da ta shiga ɗaki ba ta ƙara fitowa ba, duk ranta ba daɗi, ta rasa dalilin haka. Ranar kasa bacci ta yi, Malik ne ke faɗo mata a rai. Tsaki ta ja ta ce, "Me yasa ma nake tunanin sa ne? Wayyo Muhassin, ashe ka zo nema na, ya kamata na kira ka fa." Wayarta ta lalubo ta kira sa amma bai ɗauka ba. Haushi ta ji ta tura wayar ta ƙasan filo, ta juya ta yi addu'a, ta ja blanket ta rufe kanta har bacci ya fara figarta. Ta ji wayar ta fara ƙara, ta san Muhassin ne, sai da ta saki murmushi sannan ta ɗauka. "Assalamu alaikum," ta ce. Daga ɗayan ɓangaren ya ce, "Friend, ya dai, ya kike?" "Lafiya ƙalau, an ce ɗazun ka zo nema na." "Eh wallahi, mami ta ce kin je school, alhuda huda sarkin karatu. Har ma na ci girkin mami, ya yi daɗi sosai, ina ta santi. Mami is very kind, I like her. Zan rinƙa zuwa at times ina cin girkin mami tunda ni bani da mami." Murmushi ta ya har ranta ta ji daɗi sosai. Ta ce, "Ba matsala, you're always welcome. Kuma kar ka ji komai, my mommy is also your mommy. Thanks. Na gode, ki yi bacci, na san kin fara bacci dan na ji muryanki. To kai fa, kai ma ka yi bacci to." "A'a, ni ba yanzu ba, ina hospital." Zaro ido ta yi ta ce, "Baka lafiya shine baka gaya min ba?" "No, ba ni ba ne, saurayinki ne ba shi da lafiya." Bata fuska ta yi tana yamutsa fuska ta ce, "Me ya same sa? Kuma na ga alamun alanƙosa ne kajin agric." Ta ƙarashe maganar cikin rainin hankali. "Wallahi bai da lafiya sosai. Ya ce min zamewa ya yi a toilet har ƙarshensa ya tsage, ga kuma zazzaɓi da ke damunsa. Kuma I have to stay tunda mominsa ba ta ƙasar." Sosai gabanta ya faɗi jin abin da ya ce, don ta san ita ce, ba wani zamewa dai. Ta ce, "To, Allah ya bashi lafiya." "Amin, thanks, na gode friend, sleep tight." "Tom, na gode. Na manta ban gaya ma ba, gobe za mu yi tafiya da su Abba. Hajiyarsa ba ta lafiya," ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka. "To, safe trip, sai mun yi waya kenan." It ya kashe. Bin wayar ta yi da kallo kafin ta kuma tura ta ƙarƙashin filo, ta rufe ido tunanin Malik ta shiga yi. Tana da na sanin abin da ta aikata. Kuma ita sam ba ta son tafiyar a ranar, bacci sai dai ɓarawo ya kwashe ta. Tun da wuri mami ta shigo ta ce, "To, kin gama haɗa kayan kodan? Da wuri za mu wuce. Insha Allah zuwa ƙarfe 8 mun tashi." Tiris mami ta yi, ganin Minal bata ma ko fara shiryawa ba. Cikin faɗa mami ta ce, "Za ki tashi ki fara shiri ko sai na saɓa miki saboda rainin wayo? Ki yarinya ce da zan dinga maimaita miki magana ɗaya? Tashi malama, ki tabbatar kafin na dawo kin kimtsa, mara mutunci kawai." Ta fice. Ranta a ɓace. Minal miƙewa ta yi cikin ƙunƙuni tana Mutum ya ce bai zuwa dole ne? Haba, in wani tafi ƙauye in zauna har sati ɗaya, karatu ya dinga wuce ka. Ni dai na ce kaɗai su tafi mana su bar ni. Miƙewa ta yi ta watso ruwa shaf shaf, ta fito ta sako akwati. Ta dinga ɗibar kaya tana watsawa cikin bayan jiki. Bayan ta kammala komai ta janyo akwatin, a falo ta iske su suna ta cin abinci cikin annashuwa. Abba kawai ta gaisar rai a ɓace. Amina, kin gama? Amma ya na ga ranki a ɓace, ko ba kya son zuwa ne? Shiru ta masa ta ce, "To yi zaman ki tunda ba kya so, ai ba dole ba ne." Me kake cewa malam? Ai bata isa ba. Zuwa kamar mun je mun dawo ne, cewar mami. Mami, test for gare na am school. Ƙarya kike, ba test ba, ko exam ne sha sha sa sai kin ji, cewar mami. Ƙwalla Minal ta fara yi. Abinci mami ta zuba mata ta ce, "Maza cinye shi, yanzu kar ki ɓata mana lokaci." Jawowa ta idan ta san ta kawo wargi mami na iya kwaɗe ta. Turawa kawai take yi amma ba don tana jin daɗin shi ba. Har ta cinye. Abba ya ce, "Wai duk wannan faɗan haka na biye na miye abbarta mana tunda ba ta so. Malam, ai ba ita ta haife mu ba da za mu bi abin da take so. Ya za a yi na tafi na bar budurwa kamar Minal ita kaɗai a gida har sati ɗaya? Sam ba zai yiwu ba, sai dai ni ma na fasa zuwa." Sun shiga mota sun kama hanya suna ta firar su gwanin daɗi, amma Minal kuwa kawai kanta ta yi ma. Tana kallon window. Text ta fara tura ma Muhsin ta ce masa tana hanya. Malik tun da suka je asibiti aka ba su gado don yana buƙatar kula saboda hannun ƙashin ne ya tsage, ga kuma zazzaɓi da ciwon kai da ke damunsa. Tun da aka masa taimakon gaggawa suka masa allurar bacci bai farfaɗo ba sai asuba. Muhassin ne zaune akan kujera, taimaka masa yayi ya yi sallah. Bayan ya idar Malik ya kamo hannun Muhassin cikin sanyin murya ya ce, "Ina Minal?" Ƙura masa ido Muhassin ya yi, yana tunanin wata iriyar soyayya ta kama abokinsa haka daga farfaɗowa ciwo ita ya fara ambata, kuma ita bata ma damu da shi ba. Ce masa ya yi, "Ta yi tafiya." "Yaushe za ta dawo?" "Ban sani ba," Muhassin ya ba su ansa. Ƙwalla suka fara gangarowa a idon shi. Ya ce, "Muhassin, wace irin rayuwa nake ciki ne? Ba ni da mai sona ko kula da ni. Minal ta ƙi ni. Ka sani ina buƙatar ta a rayuwa, ina buƙatar kulawa, abinda ban samu daga mahaifiyata ba. Ka gani ban da lafiya amma ni ɗaya a gadon asibiti, duk tarin dukiya da daular amma ban da farin ciki. Sam momi ma ba ta ni take ba, ba ta ƙasar, ba ruwanta da ni, duniyar ta kawai ta sa gaba, ba ni da wanda zan gaya wa damuwata sai kai. I'm in so much pain. Wace irin rayuwa ce haka? Dan Allah kar ka guje ni kai ma. Ya ƙarashe magana yana fashewa da matsanancin kuka. Jikin Muhassin ya yi sanyi, ya sani abokin shi na cikin damuwa yana kuma buƙatar kulawa sosai. Tun tasowarsu bai da kowa, shi yasa ya taso da wasu irin ɗabi'u don bai da mai nuna masa daidai sai shi wanda tun suna ƙanana suke tare. Tabbas ya san yana mugun son Minal amma ya zama dole ya bar ma Malik don ya fi shi cancanta da ita. Shi yasa tun farko yake ƙiye bai sa ma zuciyarta wani son ta ba sosai. Amma ta ya zai fara cire Minal a ran shi tun ran da ya fara ganin ta ya fara son ta, duk da bai saka abin ya zama da yawa ba irin har da zai dame shi. Wannan shine abin da ya tsaya masa a rai. Rungume abokinsa ya yi cikin dariya ya ce, "Kar ka damu abokina, ina tare da kai kuma insha Allah za ka sami Minal." "Na gode sosai abokina, kai min komai a rayuwa, ba zan taɓa mantawa da kai ba," cewar Malik cikin muryar kuka. Sai kusan asir suka isa, aka musu tarba ta musamman kuma jikin Hajiya alhamdulillah ta ji sauƙi sosai. Da daddare dukansu uku babu wanda ya yi barci, kowa da abin da ke damunsa. Minal tunanin Malik take yi, wani hali yake ciki. At the same time tana tunanin Muhassin, tunda ta zo bai kira ta ba balle ya ji ya suka isa. Ta gama yankewa a ranta za ta fidda Muhassin a ranta don yanzu ta tabbatar ba son ta yake yi ba. Gara ta runguma Malik tunda shi ke son ta. Ni ko na ce, kike ganin hakan son da yake miki ya fi na Malik? Ma dan yanzu haka ke ce a ransa. Amma ta yaya za ta cire Muhassin bayan tana tausayinsa kuma ta yi alƙawarin kawo haske a rayuwarsa?
Ba shi da kowa, maraya ne in banda Malik, ita ke ɗebe masa kewa. Shi yasa baya dariya, kaɗaici ke damunsa, yana buƙatar ta ko don ta zama mai sa sa farin ciki a rayuwa. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.